Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanun su. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya jaddada ƙudurin Najeriya na gaggauta aiwatar da yarjejeniyar zaman lafiya da aka farfaɗo a Sudan ta Kudu, tare da buƙatar gaggauta sakin mataimakin shugaban ƙasar Riek Machar. Shugaban ƙasa Bola Tinubu zai kai ziyarar aiki jihar Adamawa, inda zai ƙaddamar da muhimman ayyuka na gwamnatin jihar ta kammala. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya shirya taron horas da jami'an gwamnati haɓaka ƙirƙira da kuma sanin makamar aikin gwamnati. Yayin da a jihar ta Zamfara hukumar ilimin bai ɗaya ta jihar ZESUBEB ta ƙaddamar da sashen yaƙi da cin hanci da rashawa domin ƙara tabbatar da gaskiya da riƙon amana a harkokin gudanarwar hukumar. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Litinin 28 ga watan Sha'aban shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 16 ga watan Fabrairun shekarar 2026 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jaddada aniyar Najeriya na gaggauta aiwatar da yarjejeniyar zaman lafiya da aka farfaɗo a Sudan ta Kudu, inda ya kira da a gaggauta sakin mataimakin shugaban ƙasar na farko Riek Machar ba tare da wani sharaɗi ba, tare da wasu manyan 'yan adawa. Shugaban ya bayyana hakan ne a wato ta bakin mataimakinsa Sanata Kashim Shettima a lokacin da ya wakilce shi a taron ƙoli na Ƙungiyar Tarayyar Afirka AU na ƙungiyar ADWOC na ƙasar Sudan ta Kudu, wanda aka yi wa laƙabi da taron C5+, wanda shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya jagoranta, wanda aka gudanar a gefen babban taro na 39 na Ƙungiyar Shugabannin Ƙasashen Afirka da aka gudanar a birnin Addis Ababa na ƙasar Habasha. Shugaban ya bayyana cewa ya zama wajibi a kira taron tattaunawa na ƙasa da ƙasa na Sudan ta Kudu da ya ƙunshi dukkan ɓangarorin, inda ya kira ga dukkan ɓangarorin da su yi haɗin gwiwa tare da hukumomi cikin tsarin sulhu ba tare da wani sharaɗi ba. Shugaba Tinubu ya ce Najeriya ta bi sahun sauran ƙasashen Afirka wajen amincewa da ƙoƙari da muradin masu ruwa da tsaki na Sudan ta Kudu da al'ummar ƙasar na samar da zaman lafiya da samun ci gaba mai ɗorewa da kuma gaggauta magance rikicin. A nan ma dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai ziyarci jihar Adamawa wato a ziyarar yini guda da zai yi, inda zai ƙaddamar da wasu manyan ayyukan more rayuwa da kuma ganawa da shugabannin siyasa da sarakunan gargajiya da sauran masu ruwa da tsaki na jihar a yau Litinin. Ziyarar shugaba Tinubu zuwa jihar ta Adamawa na zuwa ne kwanaki 2 bayan ziyarar aiki da ya kai jihar Kebbi, inda ya ƙaddamar da wasu manyan ayyuka da gwamnatin jihar ta yi tare da halartar bikin kamun kifi na Argungun. Mai magana da yawun shugaban Bayo Onanuga ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Lahadi. Ayyukan da shugaban zai ƙaddamar a garin Yola da kuma Jimeta sun haɗa da titin Galadima Aminu mai haɗe da Gimba da babban wato a babban birnin jihar, da kuma wata makaranta mai ɗauke da ajujuwan firamare da kuma na ƙaramar sakandare. Sauran sun haɗa da sabon ɗakin taro da babbar kotun jihar da aka gyara da kuma gidan gwamnatin jihar shima da aka gyara da sauran wasu ayyukan. Gwamnatin jihar ta Adamawa ta yi kira ga al'ummar jihar da su fito domin tarbar shugaba Bola Tinubu a yayin ziyarar aiki ta kwana ɗaya da zai kai a jihar a yau Litinin. Gabanin ziyarar shugaban, manyan titunan birnin Yola, babban birnin jihar, an mamaye su da tutocin jam'iyyar APC a allunan talla, inda rahotanni suka bayyana cewa an cire wasu alamomin jam'iyyar PDP, lamarin da ya ƙara rura wutar raɗe-raɗin ficewar gwamna Fintiri daga PDP zuwa APC. A yau Litinin ne mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima zai jagoranci tawagar gwamnatin tarayya zuwa Kano domin jajantawa tare da tallafa waɗanda bala'in ibtila'in gobarar Singa ta shafa. Tawagar gwamnatin za ta iso Kano ne a yau Litinin, inda za ta miƙa saƙon jajen shugaba Bola Tinubu ga 'yan kasuwar da suka yi asarar biliyoyin nairori a gobarar da ta tashi wato da ta ci kasuwa a ƙarshen makon nan, lamarin da gobarar ta zama ta biyu a cikin makonni 2 kacal.
Tawagar za ta iso Kano ne bisa umarnin Shugaba Bola Tinubu da ya baiwa mataimakinsa Kashim Shettima don zuwa jajanta waɗanda lamarin ya shafa. Mambobin tawagar sun haɗa da shugaban majalisar wakilai Honorable Tajudeen Abbas da mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau I Jibrin da kuma Sanata Kawu Sumaila da kuma ɗan majalisar wakilai a Kano Abubakar Kabir Bichi, wanda ya kasance shugaban kwamitin kasafin kuɗi na majalisar ta wakilai. Sauran sun haɗa da ministan agaji da jin ƙai Dr. Bernard M. Doro da shugabar hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA Zubaida Umar na daga cikin 'yan tawagar. A baya dai Shugaba Tinubu ya tattauna ta wayar tarho da Gwamna Abba Kabir Yusuf, inda ya jajanta wa 'yan kasuwar da al'ummar jihar Kano bisa mummunar gobarar da ta tashi. Gobarar ta tashi ne a yammacin ranar Asabar kuma ta ci gaba da ci har zuwa safiyar Lahadi, inda ta yi ɓarna sosai a kasuwar. Shugaban ya kuma bayar da umarnin gudanar da cikakken bincike kan musabbabin tashin gobarar. Masu kallon mu, labaran ranar kuke kallo daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mu ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, a dakace mu.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku ta cikin labarai da shirye-shiryenmu ta kan lamba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Gwamnatin jihar Sokoto ta amince da Naira biliyan 1 domin shirin ciyarwa a watan azumin Ramadan mai zuwa, tare da rabawa wato tare da ciyar da marasa ƙarfi 34,000 a kullum har zuwa ƙarshen watan. Gwamnan jihar Ahmad Aliyu ne ya ƙaddamar da shirin a hukumance a ranar Lahadi a jihar, inda ya bayyana shirin a matsayin wani wato muhimmin shiri da zai shafi al'umma ya kuma ƙarfafa tausayi da haɗin kai da kuma nuna goyon baya ga al'umma a cikin watan Ramadan. A cewar gwamnan, an ƙara adadin cibiyoyin ciyar da abincin daga 155 zuwa 170 biyo bayan buƙatar jama'a, inda kowacce cibiya za ta ɗauki nauyin ciyar da mutane kimanin 200 a lokaci guda. Ya ƙara da cewa za a dinga dafa abinci mai tsafta da inganci, yayin da ma'aikatan da za su gudanar da aikin wato za su gudanar cikin sauƙi a cikin watan. Ya bayyana cewa shirin ciyar da abincin wani ɓangare ne na ƙoƙarin gwamnatinsa da take yi na ƙarfafa ɗabi'un Musulunci da walwalar jama'a da suka haɗa da gyaran masallatai da makarantu da kuma biyan alawus-alawus na masallatan Juma'a da na wato na wata-wata. Aliyu ya yi kira ga ƙungiyoyin addini da masu hannu da shuni da sauran al'umma da su ƙara ƙaimi ga ƙoƙarin gwamnatin ta hanyar tallafawa marasa galihu, yana mai jaddada cewa haɗin kai shi ne babban jigon tabbatar da cewa babu wanda ke fama da yunwa a cikin watan Ramadan. Gwamnan ya bayyana cewa shirin, wanda aka fara shi shekaru 19 da suka gabata a zamanin gwamnatin tsohon gwamnan Ahmad Aliyu Wamakko, wato Aliyu Wamakko, ya ci gaba da bayar da agaji ga dubban mazauna yankin, inda ya jaddada ƙudurin jihar na ci gaba da kawar da talauci. A nan kuma gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya shirya taron ƙarawa juna sani na tsawon kwanaki 3 ga shugabannin ƙananan hukumomi da mataimakansu da sakatarorin jihar domin haɓaka ƙirƙire-ƙirƙire da sanin makamar aiki a matakin gwamnati. Taron, wanda aka gudanar a jihar Kaduna, an shirya shi ne tare da haɗin gwiwar ƙungiyar tsofaffin ɗalibai ta ƙasa reshen jihar Zamfara a ƙarƙashin ma'aikatar ƙananan hukumomi da ci gaban al'umma da masarautu ta jihar. Taron ya mayar da hankali ne kan tsarin tafiyar da hada-hadar kuɗi na zamani da dabarun tsaro domin gudanar da kuɗaɗen gwamnati yadda ya kamata. Da yake buɗe taron, Gwamna Lawal Ya ce horaswar ta zama wajibi domin inganta riƙon amana da gaskiya da ɗa'a a cikin tafiyar da dukiyar al'umma domin yin hidimar da ta dace tun daga matakin farko. Gwamnan, wanda ya samu wakilcin kwamishinan ƙananan hukumomi Honorable Ahmad Garba Yandi, ya buƙaci mahalarta taron da su yi amfani da damar wajen ƙara ƙarfin gudanar da ayyukansu. Ya ce samar da ingantattun manufofi da aiwatar da su na da matuƙar muhimmanci wajen wato zurfafa tafiyar da ƙananan hukumomi da kuma samar da ci gaba mai ɗorewa ga al'umma a faɗin jihar. A dai jihar ta Zamfara, hukumar kula da ilimin bai ɗaya ta jihar ta Zamfara ZSUBEB ta ƙaddamar da sashen yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma tabbatar da gaskiya da adalci, wato ACTU, domin ƙara tabbatar da gaskiya da riƙon amana da ɗa'a a harkokin gudanar da ilimi a matakin farko a jihar. Shugaban hukumar, Farfesa Nasiru Garba Anka, ya bayyana cewa an samar da sashen ne a matsayin wani muhimmin mataki na hana cin hanci da rashawa da kuma bunƙasa gaskiya a cikin hukumar. Farfesa Anka ya yaba wa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da sauran laifuffuka masu alaƙa ta ICPC bisa jagorancinta da haɗin gwiwarta aka kafa sashen, inda ya ce cin hanci da rashawa ya kasance babban ƙalubale ga samar da ayyuka masu inganci, musamman a ɓangaren ilimi. Ya tabbatar da cewa sashen zai zama wata hanya don wayar da kan ma'aikata, gano wato da gano inda aka samu naƙasu da inganta tsarin da ya dace da kuma tallafawa wajen gudanar da aikin cikin tabbatar da gaskiya da riƙon amana. Shugaban ya kuma buƙaci mambobin kwamitin da su ci gaba da gudanar da ayyukansu cikin ƙwarewa ba tare da nuna son kai ba, yayi wato yayin da ya buƙaci ma'aikatan hukumar da su baiwa sashen haɗin kai. Ya bayyana cewa ACTU wani ɓangare ne da gwamnatin tarayya ta amince da shi, wanda aka tsara don taimakawa wajen gina tsarin gaskiya da gaskiya ta hanyar wayar da kan ma'aikata, duba hanyoyin da suka shafi cin hanci da rashawa da kuma aiwatar da ɗa'a. Waɗanda aka ƙaddamar a matsayin mambobin sashen na ACTU sun haɗa da Sama'ila Musa Anka a matsayin shugaba, Binta Ayuba da Amina Baba Sanci da Nura Ɗantake da Hassan Usman, Nura Jodi da Hauwa Aliyu Raba, tare da Umar Labo Warama a matsayin sakatare. Taron ya samu halartar wakilai na hukumar, daraktoci, sakatarorin hukumar, sakatarorin ilimi da wakilan ICPC da sauran manyan jami'an hukumar ta SUBEB a jihar ta Zamfara. Masu kallon mu, duka duka cikakkun labaran ranar kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad Tare, a madadin Amina Abdulrahman Hassan nake cewa ku tara da mu da misalin ƙarfe 8:30 na dare domin kallon wasu sabbin labaran. Fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.